To wata magana kuma shine dangin Annabi har ya zuwa ranar hurin ƙaho su ne 'ya'yan Abdul Muttalib. Duk 'ya'yan Abdul Muttalib su ne dangin Annabi, su ne kuma waɗannan da aka haramta musu zakka, aka keɓance su da khumusi. To tambaya, har da 'ya'yan Abu Lahab? Ama suna cewa ban da su, amma muna cewa har da su in sun yi imani. Idan ɗan Abu Lahab ya musulunta shikenan, shi ma sayyidi ne, yana da kasansa da haramun ne zakka gare shi da sharaɗin ya yi imani. Har 'ya'yan Abu Lahab dangin Annabi ne in sun imani. An fahimta ai. Ba a la'akari da cewa mutum ai tun da Abu Lahab bai imani ba shikenan ƴaƴansa sun fice a dangi, suna nan a dangi in sun musulunta. Shi ma yana nan a dangi illa ya fita da imani. A babin imani ya fidda kansa, amma a dangi yana nan ai. An ce lokacin da yake saboda gabansa da Annabi da aka yi sa wannan takunkumin da aka sa ma Banu Hashim, shi sai koma unguwan su Utuba, unguwan dangin mata. Har Hindu ta gan shi ta ce, kai Abu Lahab, ka kyautata, ka sada zumunci. To ba wani irin zumunci ya sada ba, zumuncin kafirci kenan da shi. Da aka shi ya balle ya je unguwan wasu, su fa duk yan gidansu, har duk yan gidansu fa ƴaƴan Abdul Muttalib, duk an tattara su an a Shi'ba Abi Talib, an hana su fita, an hana a sayar masu ko a siya da gare su, ko a aurar masu ko a aura da gare su, shekara 3 cur. Amma shi Abu Lahab sai bai shiga dangi ba, sai ya koma unguwan su Utuba ya zauna cikinsu. To shine Hindu yar Utuba ta ce, yana tambayar ta, biya me kika ga abin da ta ce, ka kyautata, ka sa da zumunci. Zumuncin su ta saboda shi ba shi daga cikin Banu Abdushams. Je ina muku bayanin shi ainihin ma in ma dangantaka ne, shi su Utuba su ne ayan Abdushams na jini. Shi ko Umayya ba dan Abdushams ba ne, dan tabanni ne. To ya koma gidan su Banu Abdushams, ya bar gidan Banu Hashim. Da Hashim da Abdushams da 'ya'yan Abdu Manaf ne. To wannan dangane da Abu Lahab kenan, wanda yanzu da shi da matarsa suna nan suna shan abubuwa har ya zuwa ranar alkiyama. Kuma wannan ya riga ya tabbata saboda abin da suka aikata. Kuma da yake aya ne ta sauka tana ba mu labari ne, ba zai tsaya a labari kawai ba. Aikin Abu Lahab ne ya maishe shi abin da ya zama. Wannan kuma ya nuna kenan wata dangantaka ta jini ba za ta amfane ka ba in ba imani da aikin kirki. Da dangantaka ta jini ne kawai, da Abu Lahab da sai da an mishi salati ko da sai a masa, da sai a masa, da sai a masa, amma ina shi ina samun wannan, saboda shi bai imani ba. Saboda ka dangantaka ta jini in babu imani ba ta da amfani, ba ta amfani ka da komi ba. Amma na'am, abin da muke cewa shine wannan gaskiya ke ga kowanne. Amma naka ji wasu na kaman ba su san a ce Annabi yana da dangi. Da sun ji an ce wannan dangin Annabi ne, sai kaga sun wani batar, ai ba zai tsina maka komai a ran lahira. To wane ne ka ji ya ce ai ni jinin Annabi ne, kuma wane ne zai tsina naman komai gobe kiyama? Akwai wanda ya ce maka haka nan ne? To amma kowane mutum yana da zuri'a, kuma zuri'an nan nasa alami ne nasa. Kamar yadda sai da zara ta almar'u yuhfazu fi dhurriyyati, hadisin Annabi ne tace babana ya ce mutum ana kiyaye shi a zuri'ansa. Me yasa a zuri'an Annabi ne kuke nan ku ga masa haka nan? Yau an samu zuri'an wani mutum sai ce a shi kan jikawa ne, a masha Allah masha Allah. Amma an ce na da su, ai ba zai amfani kuma gobe kiyama ba ka imani. To ni da nace maka in ba zan imani ba kuma gobe kiyama dangi dangantaka ne zai amfani ne, ko kuwa ina ka samu wani dangin Annabi ne kaji ya ce maka dangantaka ka wa kaji ya ce maka an zo lahira za a ce ina dangin Annabi, su ce ga mu, a ce ku shiga aljanna. Wa ya ga maka hakan? Amma wannan ya nufi Annabi bai da dangi? To danginsa alamominsa ne har zuwa ta wurin ƙaho. Yan uwansa suna alamta gidansa ne, kuma abin alfaharin gidansa ne. Ya zama akwai jikokin Annabi. To kuma a wurin mu har jikokin Abdul, har jikokin Abu Lahab dangin Annabi ne, amma da sharaɗin sun imani.
Shine za su cancanci wannan, za su cancanci humusi su a kore musu zakka. To amma mutum ya riƙa ƙoƙarin ya nuna cewa dangantakan bai da wani amfani ne samsam, ba inda aka ce hakan. Lallai don me kuke kiyaye wa'yansu gidaje har ku ga alamomin gida? Gidan annabi ne ba a son ya zama akwai shi da alamomi, ko shi ana son ya ɓace. To Allah ya kiyaye shi, yana nan.